Saboda haka wani lokacin da haka mutane suna ta kumfan baki ko suna waɗansu maganganu, zage-zage ma har ana yi cewa, "A'a, to gashi wannan namu ne ya je can ya zauna yana wannan." Ba su da tunanin cewa a'a, abin da ake yi saboda wani hadafi ne wanda ba zai yiwu ba a nan ɗin. Kuma sauran ƙasashe ma da suka abin da ke su da kansu ma suke aika mutane je su zauna ka zama su zama professors shekaru da shekaru, saboda idan suka taso, sun taso ne kamar ka cicciɓo gaba ɗaya wannan abin ne ka kawo ka dasa. Ka fahimce ni? So sai kawai sai kamar bishiya ce ka cicciɓo da wannan ɗinta ta riga ta girma, sai kawai ku fara tsinkar 'ya'yan itatuwa. Shi wanda ya gama PhD, gaskiyar lamari kamar ƙwaya ne da za a zo a dasa shi, saboda dan iyakan PhD bai kai level ɗin mutum da zai iya wani abu sosai ba. Ɗalibi ne still.
Na'am, to idan muka ɗan waiwaye a zan tafiya, akwai labaranka da mutane suke ji sosai, kuma wannan dama ne da mu so mu ji daga bakinka. Abin da ka shahara da shi, duk wanda ya google ma zai gani, shine a lokacin da ka zana jarabawa WAEC, ka yi wata bajinta. Za mu so mu ji daga bakinka.
Eh, wannan fa har na rubuta wata makala a Facebook, na rubuta da Hausa, sannan an fassara da Turanci. Sannan yanzu haka ma ina rubuta ma littafi na kamar tarihi na rayuwa wanda na fara, har yanzu dai da ragowa aiki saboda ba lokacin da za a zauna, amma dai ana yi insha Allah. Allah ya ba mu ikon kammala. Shi wannan abin da ya faru, ka san musamman a wannan lokaci, kuma har yanzu ma ana ganin cewa mu nan arewa gaskiya harkar ilimi, musamman a science, muna baya, musamman a wannan lokaci. Saboda haka ba wani wanda yake tsammani cewa wai daga Kano wata makaranta ta gwamnati, ba Federal Government College ba, ba King's College ba, ba Queen's College ba, wata private ba, wanda suke kamar yawanci na a kudu, za a samu nasarar jarabawa. To abin da ya faru, mu ba mu san cewa WAEC wai ma za ta zaɓi wani ɗalibi wanda ya fi wai cin jarabawa. Ba mu da wannan, kawai normal mun yi mun rubuta WAEC. So abin ya zo dukan kowa kamar wani abin surprise za a ce, wani abin bazata. So what happened shine cewa da suka yi haka wannan suka aka result ɗina, to an kira da za a ba da ita trophy da aka ba wa makaranta, sannan aka bani. A WAEC suka yi taro gaba ɗaya, West African Examination Council, all the office suka yi annual abin nan ɗinsu, sai a Abeokuta aka yi a shekara ɗaya kamar 1985 kenan, saboda mun bayan jaraba ta fito 84, ba da suka zaɓi the best student, kuma sai aka yi taron a 85, suka ba da wannan trophy da Oba Benin ne ya ba da trophy ɗin for makaranta, sannan kuma suka bani award. To abin da suka gaya mun, saboda akwai labarai, abin da yasa nake kai ka haka, akwai labarai da ake ta bayarwa cewa an ce in zo in ƙara ɗauka daga ni sai singileti ko wannan, kaji an ce wannan, an ce wannan. Wannan abin da nake gama, ina jin shugaban ɗaya daga cikin fannonin ne, ina jin ko na geography ne, shugaban gaba ɗaya wanda yake in charge of gaba ɗaya wannan subject ɗin gaba ɗaya a WAEC, shi yake gaya min, ko shi ne na geography ko na English, na manta, amma dai ɗaya daga ciki. Sai ce min sai dukkansu, kowane shugaba na kowane ɓangare, sai suka ɗauko duk takarduna suka sake marking, saboda abin da suke so su gani cewa ko akwai wani alamar abin da ba daidai ba a ciki. Ya ce da suka duba immediately suka san cewa wannan ba algush a cikin lamarin. Amma abin da yanzu nake abin nan nake regretting shine cewa ban tambaye shi ya aka suka gane cewa komai was okay ba, ba wani wannan. To amma dai abin da ya gaya min kenan. So ba wai an ce in sai na ƙara ɗaukan jaraba ne, a'a, su ne suka ɗebo duk takardun, kowanne shugaban section ɗin da shi ne in charge kowanne subject, sai ya ɗauko da kansa suka checking, suka cross checking komai da komai, bayan regular examiners sun ba da result. Saboda ai abin da aka kawai an dudduba ne ko ake collecting, aka yi averaging, sai aka ga cewa ni ne na wannan. To abin da ya kawo duk wannan zantukan da ake gaskiya, saboda abin an yi mamaki ne, wato kamar ana zaton wuta a makera kenan ake cewa ko, sai aka ganta a masaka. Ba wanda ya tsammanin wai daga Kano, kuma a Kano ma makaranta wadda take ta gwamnati, za a samu result kamar haka.
To shine kaji abin da ya faru kenan akan wannan.
Ok, to maganar an saka sake yin jarabawa?
A ba sa na sake ba, sun dai sake dubawa ne.
Shugabannin dai kowane ɓangare sun sake makin wannan jarabawa.
sun suka duba suka sake duba, eh.
So bayan wannan kuma sai aka kuma samun wata gagarumar nasara, musamman a ABU, kamar yadda za mu karanta, bayan a medical college kai ne ka zama overall a makarantar ma gaba ɗaya, ya ka zama overall kamar yadda muke karanta a tarihi.
Haka.
Ya aka ya kasance? Sannan kuma za ka kwatanta, kana ganin a yanzu yanayin karatun da yanayin da ilimi yake ciki a Najeriya, za a iya samun ɗalibai masu za su iya nuna irin wannan ƙwazo ɗin?
Eh, za a iya samu, za a iya samu. Wato abin da yake faruwa, matsala ɗaya ce zan ce take, zan iya cewa take ƙwarar ɗalibanmu yanzu. Akwai matsaloli da yawa, amma akwai wata specific matsala. Kaga strike ɗin da ake yi, Da ake yajin aiki, a zauna lokaci mai tsawo ba a koma ba.
yajin aiki.
Kuma sannan ɗalibi in ya shiga ya fara, misali in course ɗinka zai ɗauki shekara 4, za ka iya sanin cewa in watakila zai ɗauki shekara 6, ba mamaki. In ya ɗauki shekara 5, za ka gama kamar bai daɗe ba. Ba rashin tabbas da take da ita. To ban san yadda zai yake impacting ɗalibai ba. Mu kaga a lokacin mu gaskiya akwai ƙarancin wannan. An ɗan samu ɗan abun nan lokacin su ma da aka kulle makaranta, musamman lokacin na jin towards ƙarshen a zaman mu a Zaria, an ɗan samu wannan, amma bai daɗe ba, kuma bai affecting ɗinmu sosai ba. So shine kawai zan iya cewa wannan zai iya kawo ɗalibai cikas a wato saboda abin da ake so ya zama na cewa ba ka da wata damuwa. Wannan a ce ba ya ɗalibi ba shi da wata damuwa, ina ganin shine ɗaya daga cikin abubuwan da suke sawa duk ma irin wata baiwa da Allah ya masa za ta iya fitowa. Idan aka ce kana cikin damuwa, to wannan shine zai cikas. Amma maganar abin da ake koyarwa ɗaliban duka, saboda wani lokacin ba wai lallai malamin, idan dai ɗalibi yana da ƙabiliya ta san abin da ake koya masa da sani, zai iya yin ƙwazo a ciki. So rashin kwanciyar hankali ga ɗalibi, a ce kana tunanin abin da zaka ci. Mu lokacin da muka yi, walillahi alhamd, kowa da kowa da ɗalibi, ko daga gidan talakawa ka fito, abin da za a ba a makaranta kowa ɗaya ne. Kuma abin da yake ya, walillahi alhamd, ba za ka samu wata damuwa ba na wajen magana abinci. Haka har zuwa university. So shine kawai zan ce watakila zai iya sawa a samu cikas, amma ba da haka ba za a iya samu.
Na'am, da aka duba wancan lokacin damar makarantar da kai tana daga cikin ɗaya daga cikin makarantu da ake tinƙaho da su, musamman a jihar Kano a ɓangaren kimiyya. Ina jin makarantun irin waɗannan sun kai kusan biyar ko shida ko huɗu irin waɗannan makarantu. Amma sai dai a baya kuma wannan makarantun sun daɗe suna ba da gudunmawa, suna yaye ɗalibai masu ƙwazo. Amma ana ganin kamar a yanzu ana ɗan samun wannan, ban sani ko za ka iya kwatanta irin wannan zamanin da kuma yanzu da makarantun suka samu kansu.
Eh, abin da ya faru saboda wato yanayin tattalin arziki na ƙasa da aka shiga, sai ya zamana cewa wato irin abin da tallafin da za a ba makarantun nan na maganar malamai. Ka ga mu a lokacinmu gaskiya duka malamai, muna da malamai masu PhD ma, kuma wanda ba ma 'yan Najeriya ba. Akwai baturen Australia mai PhD da ya koya mana. Akwai malamai da kowane lokaci. Amma da aka shiga matsalar tattalin arziki, kaga duk wani wanda yake ganin cewa yana da wata hanya sai ya bar koyarwa. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma sauran kayayyakin aiki kamar laboratories da sauransu, saboda dai tattalin arziki da ya ƙasa, to sai ya zama na cewa abubuwa sun yi ƙasa. Amma har yanzu ana ƙoƙartawa, kuma har yanzu za a iya dawo da abu. Ni shawarar da nake wani lokacin da nake bayarwa, wadda watakila za ta yi wuyar a aiwatar, idan ya zama na cewa saboda an yi makarantun da yawa da dama, ok, ba laifi da a yi science da yawa, amma a cikin science ɗin ma, tunda ai kaga student zaɓa ake. Abin da ya faru shine da makarantu na secondary za ana jarraba sai a tafi science, kuma har yanzu ma haka ake ko?
Haka.
Science ɗin da aka fara guda biyu, sannan aka kuma ƙara na maza, sannan aka ƙara na mata su ma. To sai saboda buƙata aka ƙara da dama yanzu.
Idan mun shiga tattalin arziki wanda yake ya tsananta, za a iya cewa to a cikin science ɗin ma za a iya zaɓen biyu na maza, biyu na mata. A ce daga sauran makaranta za a ƙara zaɓuwa, a ƙara sawa a waɗannan. Saboda haka sai a ce an yi zaɓin zaɓi. Saboda abin da ake nufi shine cewa da an zaɓo an haɗa ɗalibai shine yake ƙara kamar takobi ne, in ka sa ɗaya ga ɗaya kana iya za su ƙara kaifi.
Na'am. Idan aka haɗa ɗalibai masu ƙwazo.
Haka ne ko? In aka goga ɗaya a jikin ɗaya ana ƙara kaifi.
Na'am, sai ƙara kaifi.
To haka ne. To idan ba za a iya yin kamar yawa sun yi yawa, duk da ba za a ce an yi, saboda su ma wancan secondary ɗin da aka yi ba wai an ƙyale su ba ne. Akwai irin su Rumfa, su Birnin Kudu, su waye, kuma suna fidda ɗalibai masu kyau.
Na'am.
Ka fahimce ni? To amma idan ana so a ƙara tacewa za a iya yi, saboda haka sai a ba su ƙarin tallafi. Wataƙila a nemi a masu kuɗinmu a ce ku zo ku tallafa, za mu zaɓi makarantu guda huɗu. A ƙara musu a kan abin da gwamnati ke bayarwa.
Na'am.
A ƙara zaɓowa, a ƙara wannan.
Na'am.
To saboda haka, saboda yanzu kan misali zan ba misali, yanzu ko kamar India ba suna da wannan IIT ɗin nasu ba?
Na'am.
Ka san ta technology.
Haka.
Ɗalibai ne su fi yawa ma daga biliyan duk ƙasar.
Na'am.
Da ƙyar sai wanda suke su ne suka fi kowane wannan za a samu su shiga wannan. Waɗannan wanda ƙalilan ɗin da suke wannan yanzu, abin da suke yi wa India da kuma duniya yana da yawa. Su ne za ka ga ko ina suka je sun wannan. Saboda haka mu ma in an yi wannan, ko mutum 100 ne kawai ake fitarwa daga waɗannan makarantun duka kowace shekara kawai.
Na'am.
Abin da za su iya impacting na namu na Najeriya ma gaba ɗaya yana da yawa. Saboda haka daidai ruwa daidai tsaki. To amma wannan kaga abu ne da ya shafi policy, sai kuma in an wannan. Shi yasa nace shawara ce ni daga ni, amma ba lalle ne ya zama cewa abin da zai yi wannan ba.
To, muna godiya sosai. Bayan ka bar da Najeriya, kusan yawanci za mu ce ayyukanka gaba ɗaya a ƙasar Amurka ne. Kuma inda ake duniya gaba ɗaya suke alfahari da ayyukanka. Mun duba mun gani, kana daga cikin mahukunta da ke kula da ɓangaren cutar daji da sauransu. Za mu so ka ɗan muna ƙara haske irin ayyukan da kuke yi zuwa yanzu.
To, wato abin da nake so in nuna mutane wani lokacin da yawanci mutane ba su sani ba, shine ka tambayi kanka ka ce, bari in fara ba da misali dai tukun.
Na'am.
Misali yanzu kamar a ce jirgin sama.
Na'am.
Ka ga jirgin sama za mu iya siyowa, mu zo mu koya wa pilot ɗinmu su tuƙa shi, kuma za mu iya koya wanda za su gyara ma in mun ƙoƙarta.
Na'am.
Amma ba mu taɓa, yawanci mu Afirka ba ma tunanin cewa wai mu me yasa ba mu zama cewa mu ne muka fara ƙirƙiro ma jirgin saman nan ba tukuna.
Na'am.
To in kuma ba maganar jirgin sama za a yi ba, in akwai wani abu yanzu da ake buƙata da mu muke buƙata. Misali, muna da matsalar lantarki.
Haka.
An yi magana za a yi dam, ana ta tataɓurza, ana ta wannan. Sai mu yi tunani mu ce, ah, to ai mu Allah ya albarkace mu da zafin rana musamman mu nan.
Haka.
Kusan throughout the year, shekara. To akwai yanda za a ce zafin rana a yi wannan ɗinsa ya ba da lantarki, mu zama mu ne muka ƙirƙiro wannan. Yawanci duk daga jami'a ne irin wannan tunanin ya fito. Daga jami'a kuma sai a mai da shi ko gwamnati ta ɗauka ko kamfani su ɗauka sai a yi. To a harkar lafiya ma mun san magunguna, za mu training mutanenmu a ce to ga magani sabo ya fito na diabetes, ko ga magani sabo ya fito na kaza, mu yi amfani da shi, ko mu ƙware a wajen yin wannan yadda za a yi amfani da magani.
Na'am.
Amma a ce mu ne muka ƙirƙira sabo fil na wata cuta, mu ne muka developing muka yi shi, gashi kuma gashi yana yi, duniya ta karɓa, sannan har waɗansu ƙasashe su amfana.
Na'am.
To wannan tunanin shine ya ce na ce to ko da ya ne mu ma a ce akwai wani daga cikinmu ya taimaka a wannan mana duniya, kamar yadda muke amfana da abubuwan da waɗansu suka yi, wani ma shekara 300 da suka wuce suka yi wannan abin, har yanzu ana amfana. Kaga wannan shine sadaqatu jariya da ake cewa ka yi wani abu yana amfanar mutane duka duniya.
Haka.
Har wannan, to shi yasa na ce to bari in gani in shiga a ina ne zan je in koyi ya ake yin binciken da zai iya fito da wani sabon abu. To ka ji abin da ya sa da na sa na shiga wannan. Sannan ba ka je ba don wai ka PhD kawai za ka zama wannan ba, sai ka so sai kana yi kamar abu ne wanda yake na ɗaukar lokaci kuma kana yi kana sai na shiga wannan ina wannan ina wannan, to kuma har aka kawo yanzu. To fata na shine iya inda da ka kawo abubuwan da ka kawo, akwai abubuwan da muka kawo gaba za a fara ta gwada su a wajen mutane. Akwai kuma wanda waɗansu ne nan gaba za su ɗauka ko bayan ranka ne za su ɗauka da ina gama. Kai dama haka ne, mu ma daga waɗansu inda suka kawo wata gaba muka ɗauka muka kawo wani sabon tunani. Ka fahimce ni?
Haka.
To wannan abin da ya kamata university ɗin mu su ringa yi. To amma gaskiya wannan yana buƙatar kuɗi maƙudai, ba na wasa ba. Saboda haka ƙasashe kamar Najeriya, tunda muna da mutane, dole mu ba su maganin malaria, mu ba su wannan mutane. Kaga ba za ka ce za ka ɗebi wannan kuɗin ka ce a ba wa wani mutum ɗaya ya je yana ta bincike akan abin nan ba. Ka fahimce ni? To amma su can suna da wannan kuma suna bayarwa. To abin da ya zaunar da ni kenan. Saboda in ka ji da za ka san irin ni kawai aikin da na yi, ni group ɗina kawai, ni kaina da wanda suke aiki under me, banda wai sauran wanda nake abokan aiki wanda su ma professors, ni kawai wannan ɗiya. In ka ji budget ɗin abin, kai kanka ka san ba za a ce wai Najeriya ta fi da irin wannan kuɗin ta ba mutum ya wannan ba, zai yiwu ba. Ba mu kai nan ba yanzu kuma arzikinmu. In mun nan gaba insha Allahu za mu kai, za mu iya kaiwa. To shi kuma wannan abin da na yi ba wai in ka duba kamar India da China, sun da suna samu aika mutane iri da yawa kamar irina, suka je suka zauna suka yi kamar yadda ni ɗin nan. Akwai wanda na sani, abokaina wanda muke kamar the same wannan. To idan suka kai wani abu, wani matsayi kamar haka ne, to wayan su China da yake a tattalin arzikin su ya ƙarfafa, sai su ɗauko su ɗungurungum, sai su ba su duk abin da suke da su, duk abin da suke wannan America. To sai ka ga cewa a'a, gashi yanzu an yi wani bincike na China ya zo ya wuce na America ma. To saboda su suna da dogon zurfin tunani. Tunda tarihinsu shekara 5,000 ko wani abu suna tafiyar da ƙasa, suna da dogon tunani. Ba wai kawai mutane yanzu sai su ga abubuwa da yawa ana yi a China, ba wai kawai Tufashi farkawa suka yi suka ce wannan.
Haka nan kawai.
Sun dasa abubuwa da yawa, sun aika mutane. Shi yasa yanzu za ka ga watakila a America ma sun fara gunaguni cewa me yasa China suka zo suka sa mutanen suka ne suka koyi abubuwa suka koma. To India ma abin da suna yin haka to some extent, amma China musamman, ba kuma su kaɗai ba, sauran ƙasashe plan ne sosai. To saboda haka wani lokacin za ka ga mutane suna ta kumfar baki ko suna waɗansu maganganu, zage-zage ma har ana yi cewa a'a, to gashi wannan namu ne ya je can ya zauna yana wannan. Ba su da tunanin cewa a'a, abin da ake yi saboda wani hadafi ne wanda ba zai yiwu ba a nan ɗin. Kuma sauran ƙasashe ma da suka abin da ke su da kansu ma suke aika mutane je su zauna ka zama su zama professors shekaru da shekaru. Saboda idan suka taso, sun taso ne kamar ka cicciɓo gaba ɗaya wannan abin ne ka kawo ka dasa. Ka fahimce ni?
Haka.
So sai kawai sai kamar bishiya ce ka cicciɓo da wannan ɗinta ta riga ta girma, sai kawai ku fara tsinkar 'ya'yan itatuwa.
Ta riga gama mata wahala.
Shi wanda ya gama PhD, gaskiyar lamari kamar ƙwaya ne da za a zo a dasa shi, saboda dan iyakan PhD bai kai level ɗin mutum da zai iya wani abu sosai ba. Ɗalibi ne still. Kuma bayan PhD ma akwai postdoctoral, kai har assistant professor. Yanzu kamar ni akwai da dama wanda na yi producing har suka kai professor. Wani ma har yana professor ɗin ana mentoring ɗinsa. Akwai ina da tsohon ɗalibi na wanda na wannan da yake a Korea, yana har ya zama kamar like a professor ɗin a can, amma yana taking training daga wajena har yanzu. So kamar dai tsarin ma ilimin mu ne irin na zaure da ake na traditional. Za ka ga mutum babban malami ne, amma kuma zai ɗauki littafi ya je wajen wani babban malami a wani area haka still ya ta training, yana karatu. So ba wai da ka gama ka yi digiri ko ka yi PhD shikenan kuma a zo a ce ba za ka iya ba, ba ka samu training ɗin ba. To shine abin da ka ji dalilin abin da ya sa sirrin da muka zauna muke abin da ake yi, kuma Allah ya taimake mu.
Na'am, ko za a iya faɗa mana akan me ake bincike ne?
Ina bincike akan wannan cuta ta daji da ake cewa. Wannan an ce daji, wato cututtuka ne da yawa da suke kamar kusan iri ɗaya amma suna da bambanci. Bambanci yana Faruwa ga inda abin ya tsira, tsiro ne a jikin mutum. So akwai kowane ɓangare na jiki kusan za a iya samu kamar wanda suka fi yawa, kamar abin da ake cewa prostate na maza, na wajen mafitsara. Akwai kuma kamar na nono na mata, kaga wannan an san wannan. Akwai na hanta, akwai na matsarmama, akwai na ƙwaƙwalwa, akwai na huhu, akwai na ƙashi ma. To duka wannan kowanne za ka ga cewa saboda daban-daban suke, duk dai suna cuta ce a jikin mutum, amma kuma maganin da za a ba su daban-daban ne yawanci. Kuma su kansu a cikinsu ma za ka ga akwai wani za a iya ba shi magani ya warkar, wani kuma da same kamar cutar nono, akwai wanda yanda dangantakan da yadda cutar dajin yake, wani magani zai masa, za ta yi masa, za ta yi mata, wani kuma wata kuma maganin ba zai ba. So abin yana da Faɗi sosai.
Faɗi.
To abin da muke aiki kenan, muna aiki akan magunguna kamar at least guda biyu na wannan wanda har sun zama kawo wani wannan da za a sa su a fara planning na ba gwadawa akan mutane da kuma kamfani wanda za su ɗauka su tafi su kai su har zuwa a ba da approval kuma a fara samun amfanin su insha Allah.
Na'am, to muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Mun gode ƙwarai.
Masha.